Yanzu haka muna cikin karatu, a tsakiyar karatu, kamar yadda za ku gani wurin namu ya yi haske, masha Allah, tabarakallah. Mun samu babban bakunci na arziki, babban malaminmu, ubanmu, Sheikh Adamu Girbo, ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu na ƙasa na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, tare da rakiyar shugaban majalisar malamai na wannan gari namu na Akko. Shi kan dan uwana ne, yayana ne, tun muna yara daman gidansu gidanmu ne. Na shiga gidansu, na ci abinci, na yi wasa, na yi gara taya duka. Gashi nan dai zai ka ta jini a zuri'arsu muna da alaƙa da ɗan uwa Malam Salihu Babikir da sauran 'yan agaji da security malam da alaramma na malam mai ja masa baki, duka ga sun kawo mana ziyara saboda ƙauna. Abinda nake so na faɗa, a Sheikh Adamu Girbo, wallahi ina muku rantsuwa da Allah, malamina ne shekaru aru aru tun muna yara ƙanana a garin nan. Na daɗe ina amfanuwa da shi tun muna yara. In dai na ce muku muna yara, ba sai kun tambaye ni na yi bayani yarinta ta ba, dan ba ku isa ba. Yawwa, kawai ku bar zancen haka matsayin muna yara. Shi ko daga ganinsa kun san daman ga yanda yake, da cijo ne da Allah ya bashi lafiya, ya bashi nisan kwana. Kuma wallahi ina cikin malaman da ina ƙaunar su a ƙasar nan, kuma shi ma yana ƙauna ta. Bara ya gaya mini, mun yi magana da shi baka da baka. Bana ma wallahi shan mata ta yi, ina ta cewa zan sa lokaci, wuf, sai dai malam ya gani a wurin karatu ko a gida. Wallahi sai na ji kawai malam ya ce gashi ya zo. Yau kam ni gaba ɗaya na rasa inda zan sa kaina. Wallahi ban so malam ya riga ni ba, ai babana ne kai malam. To malam, Allah ya maka albarka. Kuma taimakon da kuke wa musulunci da da'awa shekaru aru aru, Allah ya ɗauki ranka kana yi wannan aiki. Ya bani labari tarihin da wanda suka yi shekaru da dama a wancan shekaran. Na ce wannan dattijo, Allah ya maka albarka, ka dace. An daɗe ana wahalar addini, ana da'awa, duk furfuran nan akan addini aka yi ta. Yau gashi malam garau da shi, masha Allah, tabarakallah. Har yanzu nace malam, har yanzu kana ana posting ɗinka tafsiri? Yace to malam, me za mu yi mu yi ba? Wallahi kuwa nace ai malam, ya kamata ka yi ritaya, ka bar yan ƙanana su yi ta yi, amma har yanzu ana nan ana ta yi. So muna yi wa malam godiya, Allah ya maka albarka. Kuma hidimar da kuke wa sunna da da'awa, Allah ya sa alheri ya jagorance ku. Kuma waɗanda aka taho da su suka kawo mana wannan ziyara, mun gode ƙwarai da gaske. Waɗannan 'ya'yanku ne, jikokinku ne, matanku ne, al'umma ce ga sunan masha Allah, daga ƙauyuka a Kumo da garin Kumo da ƙauyuka duka nesa, da su Bangu, su a ina ne, Jauro Tukur ne, Kembu ne, duka dai ga sunan dai, da 'yan cikin gari duk suna zuwa gaba ɗaya. Wallahi Allah ya musu albarka. So yau kam ina muku lalai maraba, kuma ina muku marhaba. Kuma yau an samu manyan baki, so zan ba da dama ga insha Allah protocol, sai a zo a yi bayani, sai malam ya bayani ya sa mana albarka, dan tabbas muna buƙatar mu ji kalmomi masu zaburarwa. Kuma waɗannan yau waɗannan 'ya'ya da jikoki su ma a tarihi su shiga cikin ɗaliban malam, su ce yau malam ya taɓa tsayawa ya ce musu ku ji tsoron Allah. Muna murna akan wannan, Allah ya saka da alkhairi. To Malam Salihu, bismillah, sai a gabatar da malam. Allah hokku jam.
Alhamdulillah, mun saurari tafsirin Alkur'ani mai girma wanda shi babban bakonmu Dr. Abdallah Usman Gadon Kaya ya tsayu da yi bakin rai bakin fama. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya rayar da gidansa, Allah ya ƙara masa imani, Allah ya ɗayyaba zuri'arsa. To kamar yadda ya riga da ya gabatar da mu, za mu tafi kai tsaye wajen jawabai na ziyararmu. Da wannan munasaba zan gayyaci shugaban majalisar malamai na Akko, Sheikh Adamu Umar, zai gabatar da jawabinsa. Akarmakumullahu, tafaddal.
To, alhamdulillah, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
رضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام alaikum jama'atul muslimin. Bayan gaisuwa irin ta addinin Musulunci, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, madaukakin sarki, mahalicin kowa da komai, wadda ya halitta mu bayinsa domin mu kaɗaita shi da bauta, ya raya mu kama wannan safiya mai albarka daga cikin wata kuma mai tarin albarka, watan Ramadan, wadda ake gudanar da hidimomi tare da ɗaya daga cikin rukunan Musulunci biyar, shi watan kansa. Muna gode wa Allah da ya mana baiwa da wannan wata, domin duka daga ciki ne wannan munasabar. To, ba na son yawaita magana, sai dai zan yi tsokaci ne akan kalmomin da shi dafta ya faɗi. To, ya kamata in yi sharhi a kai. Kun ji ya fara ƙirgowa ƙauyuka ƙauyukan. To, shi haihuwan Kumo ne, ba wani kewaye-kewaye, amma yadda Allah ya tsara inda kowa zai je ya zauna, to shikenan Allah ya kai shi Kano. Bayan ya dawo daga karatunsa, ya dawo gida, ya tafi can ya zauna, ya samu kuma mazauni a wurin, kuma alhamdulillahi zama ya yi kyau. Kuma kamar yadda ya faɗa, shi ƙanina ne, haka ne, tunda yanzu haka jininmu a gidansu su biyar, dukkaninsu biyar ɗin nan, mata biyu kowace da 'ya'yanta, mazan nan su uku kowa da gidansa. Ƙanninsa ne, babansu ɗaya, ni kuma ƙanwata ce ta haife su. To, kun ga maganan shi ƙanina ne, haka ne ko? Yauwa, don kara dukunkune a baje shi a yi sharhi a kayi kaɗan. To jama'a, abin da ya sa na ce ba zan yawaita bayanai ba, kuma na faɗi asali tushe. Kun ga wannan taruwar da kuka yi a nan gun akan me? Akan ɗaukar ilimi ko? To, kuma an ji a je a yi aiki, ba a ji a ajiye ba ko? To, don haka ni na rako shi babban malaminmu wadda shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, ya turo mana shi bara, bana ma ya sake dawowa. To, bana Allah ya sa ina gida. Shi Dakta Abdallah kullum in ya zo, ko bana nan, zai je gidan namu, kuma zai aika da ɗan wayansu abubuwa. Ko shekaran jiya ma an kai mini kumshi jingim a ciki da abubuwa, ba sai na ce kaza da kaza da kaza da kaza ba. To, wannan duka albarkar ilimi ko? To, zan yi matsaya a nan da kyau, hakan bai zan aibu ba akan ilimi mu zaƙalƙale, mu nace bin sa a zalzale. Kiranmu nake jama'a, mu ji mu amsa, karfa mu daƙile, mu lura da saurin zamani, ya dafe kansa ya walwale a gurguje baya waiwaye. Ashe masana su ne gaba a komai, ba su zama bale. Kadan ilimi ya ɗangale, to ba a ma gafara. A dunkule, kiranmu nake jama'a, mu ji mu amsa, karfa mu daƙile, mu ƙyale buƙata kowace a cikin ilimi, mu shigulgule, mu je mu tsaya mu fito da shi a kowane gu ya makalkale, a ofis ko a cikin sito, mu je mu tsaya mu fito da shi da kyau. Hakan bai zan aibu ba akan ilimi, mu nace bin sa a zalzale. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari jawabai masu tsada wanda shugaban majalisar malamai na Akko Local Government, Sheikh Adamu Umar, ya gabatar. Muna fatan Allah ya saka masa da alkhairi. To, alhamdulillahi, kamar yadda ya ce ya ga ƙunshi, to wannan ai aikin malam ne, ni ma na gani. Malam Kawu ma da yana nan zai ce ya gani. To, Allah ya saka da alheri. Da wannan za mu gayyace uban tafiya, uban gayya, shugaban majalisar malamai ta ƙasa, a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, wanda ya samu wakilcin jakadansa kuma shugaban cibiyar kulawa da masallatai na ƙasa, a Sheikh Colonel Adamu Girbo Muhammad retired, zai zo ya gabatar da jawabinsa. Kafin lokacin kuma Alaramma Bashiru Dan Muhammadu zai karanto mana wasu daga cikin ayoyin Alkur'ani kafin isowar malam.
Alaramma, sai ka zaga ta can. Malam sai ya dawo ta can. Ok, ok, za a juya shi. To, bismillah.
Ina ƙaramin almajiri ne, small student ne. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن، ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين، وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
To, ok, wannan ya fi power. Ok. To, ina haka ba damuwa ko? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ya 'yan uwa, ya iyaye, sauransu, ina yi muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, mai Fadilatu Sheikh Dr. Abdallah Kumo Gadon Kaya daga baya da sauran bayanai bayin Allah da muka same ka tare da su da alarammanka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, kun ga abubuwan, shugaban majalisar malamai na Kumo ya faɗi wata magana, sai Malam Salihu kuma Babikir ya sake goyon baya, ya ce, "Ni ma na ga kulli." Wannan ma ya ce, "Ni ma na ga kulli." Ce, a sai abin hannu ya san na gida ne ake yi. To, Allah ya sa albarka. Gaskiya mun kawo wannan ziyara ne don mu ƙarfafa wannan bawan Allah, a Dr. Abdallah. Tun yana makaranta muna zuwa ma mu same shi, kuma mu dawo, ya dawo ya same mu. Zumunci da yake ce muku ni malaminsa ne, irin mutanen nan ne da Allah ya yi musu baiwa. Yana ƙarami ƙarami a cikinmu, amma kuma kafaɗanmu ɗaya a wajen basira da wa'azi da ƙoƙari da jajircewa. Shi yasa kuke gani Allah ya taimake shi, abubuwan da ake sama ake jifan malamai da su, ko ɗaya bayi da shi. Bayi da hasada, bayi da ƙiyayya, bayi da ƙiyashi, bayi da ƙiƙi juna. Allah ya taimake shi da waɗannan abubuwa. Kuma ba shi da girman kai. Idan kana ji wai ana cewa wato innde ɓuri joomum, Idan ka zo ka ji sunan Sheikh Dr. Abdallah, sai ka ɗauka yau kam zan yi shekara 3 ina neman ganinsa ban gan shi ba. In ka zo cikin minti da sai ya gan shi araha. Ba yi da girman kai, Allah ya cire masa wannan. To saboda haka ina yi muku murna da Allah ya hore mana shi a yanda Kano take, a yanda yake zaune, da irin yanda tattalin arzikin Najeriya yake Kano, da yanda mutanen Kano alhazai da sauransu suke son addini, da yanda suke son malamai. Wallahi wannan dokta sai ya yanke komai ya ce garin haifuwa na, jihata ta haifuwa ya fi mini komai, zan zo in ba da gudumawa na wata ɗaya fi sabilillahi. To da ba mu samu haka ba, ai kaga kuma ɗaukan nauyin ya zo ma tukuna aiki ne. Amma wallahi na gani na ji shi yake ɗaukan nauyin kansa, in ya zo ma kun ji kuma dai ledodi suna zagayawa. Banda abin da yake a nan filin wa'azin nan. Sannan yanda dandazonku taro ake taruwa, wasu ma mun wuce suna gindin bishiya, lasfika ne kawai ke kai musu, ba wai shi suke so su gani ba, ba wani abu, suna so su ji muryansa, su koyi wani abu, su je su yi aiki da shi. Idan Allah ya horewa mutum haka, to ai ya jefa ya caɓe kenan. Wai aljanna dole ne suke, Fulani suke cewa ko aljanna dole, aljanna wala seko. Yawwa, to aljanna wala seko, muna masa fatan haka. Allah maɗaukakin sarki ya ƙarfafe shi, sannan ya taimake shi, ya ƙara masa ƙarfin gwiwa, ya riƙa zuwa mana kowace shekara. Muna jinjina masa, muna masa addu'a. Iyayensa muna roƙon Allah ya gafarta wa waɗanda suka rasu, waɗanda suke nan kuma muna roƙon Allah da mu da su Allah ya sa mu cika da imani. Judar da yake ta yi, yana ta bamu, yana ta bamu. Lokacin da yake karatu ba wanda ya san irin wahalan da ya sha, amma yanzu romon da 'ya'yan itacen sai zo yana baza mana kawai, yana baza mana. Wannan ba kowa zai iya ba, Allah ya saka masa da alheri. Wannan wahala da daddare ya yi, da rana ya yi, da wannan ya yi, da wannan ya yi, ai ba kowa zai iya ba. Baya bukatan hutawa ne? Ai yana bukatan hutawa, amma ya sani idan ya koyar, idan ya yi wa'azin nan, to akwai ninkin ba ninkin abin da Allah zai bashi na lada, za a sa masa a mizani. Shi yasa yake kasa bacci, duk abin da ya karanta sai ya zo ya dunkula, ya fassara shi, ya gyara shi yadda za ku fahimta, sai ya jefa muku shi. To Allah ya saka musu da alheri. Wannan na dokta kenan, amma kuma ku kuma naku, to gaskiya muna ganin abun mamaki. Dokta zai ta ƙona mai, yayi ta ƙona mai, yayi ta karatu, yayi wani abu, amma fanɗararru suna nan kuma ba su kasa fanɗarewa ba, kuma suna zuwa. Idan aka tashi wa'azin nan muna gamuwa da wasu, in ka ji hayya hayya kai ka ce ɓambur suka fito, ɓambur ta da. Ka gani? Nya, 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 mini ma kya ya gaya min ba tu pak. Na ce, a'a, wa'annan kuma almajiranmu ne. Ce duka dai haka ne. Wasu kuma bayan Allah sai ga su dudu sun koma gidajen mazajensu, su dudu sun koma gidan iyayensu, sun ji wa'azi, sun kwankwaɗi madaran a tauhidi da addini, shikenan sun zama matan kirki, mutanen kirki. Amma wasu kamar yanzu da saura, dokta, muna so ka ƙara ƙwanƙwasa, don wato tarbiyyar ɗan adam abu ne wanda yake da wahala. Kaga Annabi Isa alaihi salatu wassalam da yake so ya gyara Bani Isra'ila, sanda ya shekara 40 nan ɗin ma a cikin ɗimuwa, 40 cikin ti, yayi nan, yayi nan, kai har Allah ya ɗauki ransa da ɗan uwansa Annabi Haruna a cikin wannan rafkanuwan. Annabi Musa, eh? Annabi Musa. A'a, Annabi Haruna. Musa da shi da Annabi Harun. Yawwa, to shi Annabi Musa nake faɗa, ya sha wuya a wajen Bani Isra'ila. Ba su bari ba. Yayi wannan, su ce kai, don ma tsabar tsiya na Bani Isra'ila, sanda suka ce, wai Annabi Musa, ga dutsen nan ya fito mana da ruwa, mu riƙa sha. Ya bugi sandansa, dutse ya fito da ruwa da ikon Allah.
Sai Bani Isra'ila suka ce, to ai mu asbaɗi mu 12 ne, kowa sai an sa masa tap ɗin famfonsa daban-daban. Mutanen zuriyan Bunyaminu, zuriyan Yahuza, zuriyan waye, da kowa 12 'ya'yan Annabi Yakubu nan, wai kowa kullu unasin masharabahum ɗin nan, kowa sai an bashi nasa a tap ɗin famfonsa ya riƙa ruwa yana ta bulbula ya sha. Aka yi musu haka. Amma duk da haka dai da aka je shiga Baitul Muqaddasi, ai sai suka ce wai Annabi Musa da shi da Allahnsa su je su shiga, su ba za su shiga ba. Irin waɗannan abubuwa ne fa ake ta fama da ku. To don Allah muna roƙo, kar ku zama kaman Bani Isra'ila.
قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون.
To.
قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين. قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين.
To kaga yanda annabawan Allah ma suke shan wahala na yanda koyar da addini da kuma nusar da mutane da ilmantar da su yake. To balle dokta, duk wahalan da yake sha, wayansu kawai suna can surutu ma ya sa ba sa jin ma wa'azin ma gaba ɗaya. Surutu kawai. Idan Allah ya ƙaddare ki kika zauna da wata 'yar tsubarara, in ta dinga baki labarin abin da ba haka ba, har a tashi wa'azin ba a ji komai ba, kuma a sha wahala. Wallahi na ga waɗansu daga nesa suke tahowa da ƙafa, banda ma na ƙauyukan, kuma da ƙafa, ba wani wai a hau acaɓa, su tako su zo su zauna. To yanzu kin tako kin sha wahala, ga azumi a bakinki, sannan sai kika zauna da wata wanda ita ba abin da ya kawo ta kenan ba, ba sauraron shi ya kawo ta ba, ta yi ta baki wasu labarbaru har a tashi, aikin yi asara ba karama ba. Saboda haka don Allah a mai da hankali, a nemi waɗanda za a zauna da su, ƙawaye ne, yan uwa ne, abokanin zama ne. Galibi yanzu in an saba zama a wurin nan, idan wata bata zo ba ma za a gance wance bata zo ba ga wurin zamanta, wance ma bata zo ba ga wurin zamanta, haka ana yi aiko. To ki san wacce za ki zauna da ita, kar ana wa'azi mai amfani mai shiga zuci, tunda wa'azin Dr. Abdallah daga zuci yake fita, bayi da muku-muku, zai jefa muku kalma yadda ya fahimce ta a Alkur'ani ko a hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ko a gamayyar malamai, baya wuce wannan uku. To amma duk da haka wayansu sai ka ga sun yi asara ba su ji ba, kuma kwata-kwata abin na wata ɗaya ne. In azumi ya wuce ba za ku gan shi ba kuma, sai dai in wani abu ya faru ya zo ziyara kuma, ko ya zo ta'aziyya, ko ya zo jaje, ko ya yi wani abu, amma kuma ba wa'azi ya zo ba. Ko da yake in ya zo ma baya shiru, da ya zo an ce Dr. Abdullahi yana garin Kumo, so sai a haɗa masa wa'azi ko bai shirya ba. Can ma haka, Gombe ma ya je, waye ne, muna jinsa duk inda ya shiga muna ji. Doktor, Allah ya masa albarka, Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya ji kan iyayensa. Ko kuma wanda kuke sauraro, muna roƙon Allah ya buɗe kunnuwanku ku ji alheri, ku yi aiki da alheri, ku ƙudurta alheri, ku haifar da alheri. Yanda yake cewa ‘yan uwa da dangi da kuma ‘ya'ya wanda kuke tarbiyyansu, wallahi idan mace ta yi ilimi, duniya duka ta yi ilimi. Duk tsaraban da muke samu na miyagun mutane, rashin iyaye na gari ne ya sa su fashi da makamai, kinnafa, waye-waye. Da sun samu uwa ta gari, da wannan ba wannan layin suke bi ba. To saboda haka don Allah ku zama iyaye mata na gari, domin mu gudu tare mu tsira tare har cikin gidan aljanna Firdausi da yardan Allah. Ina yi muku addu'a, ina sa muku albarka. Allah ya sa muku albarka, Allah ya sa muku albarka, Allah ya ɗayyaba zuriyanku, Allah ya tarbiyantar da 'ya'yanku, Allah ya gafarta wa iyayenku da suka rasu. Waɗanda muke tare, Allah ya sa mu cika da imani. Allah maɗaukakin sarki ya hutu ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alhamdulillah, mun saurari jawabi na shugaban cibiyar kulawa da masallatai na ƙasa, a Sheikh Colonel Adamu Girbo Muhammad, retired, wanda duk da takaicewar lokacin nan mun ji irin tsaraba da bayanai da sharhi da ya mana, wanda idan muka sa a cikin aiki, insha Allahu za mu rabauta. Allah ka datar da mu. To, kamar yadda ya faɗa, da wannan muka zo matsaya, amma kafin mu bawa shi dokta ya mai da jawabi, a dukkan matsaya mukan isar da saƙo na ƙaramar hukuma kamar haka, domin a wannan guri za ta fi shiga, saboda saƙon gare ku ne iyaye mata. Hukuma, Allah ya saka mai girma gwamna da alheri, ya yi kwamiti an zaga dukkan ƙananan hukumomi akan a ja hankalin iyaye mata su ƙara kula da yara, kada a saki yara su dinga fita barkate. Barayi suna nan suna sace yara, kuma duk wacce ta bari aka sace ɗanta ko ‘yarta, to hukuma ta yi tanadi na hukunta ta. Kun ga abu biyu kenan: ga bakin cikin ‘yarki ta ɓata ko ɗanki, ga kuma hukuncin da za a miki na zaman gidan ɗan kande, kurkuku. To Allah ka tsare mu, Allah ka sa mu yi ƙoƙari mu tsare wannan amana da aka bamu na 'ya'yanmu. Da wannan za mu gayyace babban mai masaukin baƙi, Dr. Usman Abdallah Gadon Ƙaya, zai gabatar da jawabinsa. Akarmakumullahu, tafaddal.
To alhamdulillahi, Allah muna gode maka awwalan wa akhira dangane da wannan babbar ziyara, ziyara ta zumunci da girmamawa da mutuntawa da wannan babban malami namu, babanmu Sheikh Colonel Adamu Girbo, retired, ya kawo mana a wannan majalisi na Masjid Ansar na karatun iyayenmu mata. Na san dai ba sai na yi bayani ba, kowa yau yana cike da farin ciki. Allah ya sani, Ramadan ta shiga, muna cikin farin ciki da jin daɗi. Allah ya sani, Allah shine shaida. Amma yau na fi kowa farin ciki wallahi a cikinku. Na ji daɗi ƙwarai da gaske, kuma Allah Ubangiji ya saka wa malam da tawagarsa da alkhairi akan wannan ziyara ta mutuntawa. Wallahi duk abin da ya faɗa a kaina abu ne da shi yake da shi suka koya mana. Ai kun ga ya isa kyakkyawan misali, ku gani yadda Allah ya girmama shi, ya ba shi ilimi, ya ba shi ƙur'ani, ya ba shi matsayi a Najeriya. Yana cikin da'awa yanzu yana gogawa, ya bar aikinsa ya zo majalisin karatun ɗansa. Kaga wannan ai tarbiyya ce, ai yana hannunka mai sanda ne, ai yana nuna mana mu ci gaba da abubuwan da yake gaya mana ne. Malam, Allah ya kyauta ƙarshe, Allah ya ƙara rayuwa albarka. Mun gode, mun gode, mun gode. Kuma ina a ran bakin mutanen Kumo da Akko Local Government gaba ɗaya da jihar Gombe gaba ɗaya da sautin ka yake yawo a ciki da Najeriya duka. Wannan furfura Allah ya sa a ɗauke ta gidan aljanna. Ubangiji, ba kai kaɗai ba, da kai da iyayenka da 'yan uwanka da iyali da zuri'a gaba ɗaya da mu ma masoyanka duk, Allah ya tsunduma mu mu haɗu gaba ɗaya a can. Kuma malam, Allah ya so yadda, in Allah ya so yadda, aljannan nan insha Allah muna kyautata wa Allah zato zai bamu. Kuma insha Allah in dai mun haɗu a aljanna, malam, zan kawo maka ziyara har gidan, Allah ya so yadda. Ko ba za ku kai ziyara ba? Yawwa, amma sai mun fara haɗuwa da malam a can tukunna, daga baya kwakwara so insha Allah ta'ala. So muna godiya ƙwarai da gaske. Zan yi amfani da wannan dama in ba wa ɗan uwana Alaramma, don ina son karatunsa sosai wallahi. Ko tafsiri malam yake ji, ko ina tafsiri anan, da naji iska ta kaɗo muryar mutumin nan, wallahi sai in ji ƙarar haka. Ina son karatunsa sosai wallahi. To kuma tunda Allah ya kawo mana shi yau arha, ai kun ga gwanda mu sakata mu wala. Da haka malam, muna neman alfarmarka da yardar malam da yardar shugaban majalisar malamai, majalisin yau naku ne insha Allah ta'ala. Ni kan addu'o'in da malam ya mun wallahi sun isa da ni da ku gaba ɗaya. Da haka malam, zaka karanta mana Alkur'ani, ka rufe mana da addu'a. Allah ya bamu albarkacin wannan Qur'ani naka. Allah sa 'ya'yan mu su ma su zama mahaddata Alkur'ani. Allah kuma ya saka da alkhairi. Masha.